Akwai jawabi da na yi a satin da ya wuce a cikin karatu na jan hankali da na yi ga wani daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda aka kai shi ƙara kotu, har yake faɗar cewa a lokacin da yake rarrashin ‘yarsa, annabawa ma sun shiga kurkuku. Na yi tsokaci a cikin karatu kuma na ce ya kamata in bai san haɗarin kalmar da ya faɗa ba, to ya tambayi malamansa. To Allah cikin hikimarsa, ina kyauta zaton ranar Alhamis bayan mun yi karatu Laraba, sai wani bawan Allah ya kira ni yake gaya min cewa shi malaminsa ne, suna tare aƙalla zai kai shekara ko 15 ko wani abu makamancin haka, kuma shi ma yana nuna cewa yana da sanayya da ni. Na yi ta ƙoƙarin in tuno shi, ban iya tuna shi ba, amma dai ɗaya ne daga cikin limamai a garin Abuja, a ɗaya daga cikin masallatan Abuja. To abin da yake gaya min, ya bani brief ɗan takaitaccen tarihin shi bawan Allah. Mutum ne wanda yana da tarbiyya ta addini, yana da bibiya ga malamai, don yake gaya min cewa shi ya turo masa ma kilif ɗin da kansa. Ya ce to malam ya ce mu tambayi malamanmu, amma ga abin da ya faɗa, ka duba ka gani. To cikin tattaunawar da muka yi da shi wannan bawan Allah, ya gaya mun cewa abin da ya ce masa, shi manufarsa ba shi ne kwatanta yanayin da yake ciki da yanayin annabawa ba. A'a, shi manufarsa shine rarrashin ɗiyarsa dangane da baƙar ƙaddara da ta saukan musu, wacce annabawa ma tabbas sun gamu da baƙaƙen ƙaddara. Wannan kam haka yake tabbas. Wannan in wannan shine fuskar da ya kalla, to wannan bai yi kuskure ba. Amma a ƙa'ida ta hankali, daman mu abin da muka kalla da kuma shari'a, duk lokacin da aka kwatanta mai daraja da mara daraja, to cin mutunci ne ga mai darajar. To sannan akwai abu na biyu da na faɗa, shine maganar cewa ana tuhumarsa da sata. Ya ce a'a, ba magar ishu ɗinsa a kotu ba sata ba ce, wasu kurakurai ne na aikin gwamnati. To wannan dai magana ce daban, tana gaban kotu, ba mu da ta cewa a kanta. Abin da ni ya ɗauke ni na faɗi wannan, saboda hukumar da ta kai shi kotu ɗin hukuma ce wacce a Najeriya kowa ya san abin da take dilin da shi shine mai maganar sata. Idan aka ce sata, ba wai sata ta ɓarayi ba, sata ta me? Ta aikin gwamnati. EFCC, da an ce EFCC ta kai ka kotu, to abin da duk mutane suke ɗauka shine me? Kuɗin gwamnati ka sata ko wani abu. To sannan a jiya ma wani bawan Allah, ƙila yana tare da mu a nan domin ya ce zai zo, ya sake kira na a waya, shi ma ban riƙe sunansa ba, muka yi doguwar tattauna. Ya ce yana da sanayya ga shi wannan bawan Allah, shi kanin abokin kaninsa ne, kuma ya ga abun kaza kaza. Shi ma dai muka yi doguwar tattauna irin wannan. Sai na ce masa to gaskiya ne, wani ya riga ka tun da farko ma ya yi min magana, kuma ina karatu kusan a sati gaba ɗaya a yanzu ba ni da ranar da bana karatu. To amma abin da na kalla shine ya ce min ta Sunna TV suka ga maganar. Na ce to idan na yi maganar a wani karatun ba wannan ba, to ba dole saƙon ya isan muku ba kamar yadda ya isan muku ta wannan, domin a sauran karatuttuka na 'yan Sunna TV ba sa zuwa, a wannan ne 'yan Sunna TV suke zuwa. Sannan a wani karatun in na yi jawabin, to ta yi waɗanda suke sauraro na ma na gabana ba su ma sani ba, saboda ba da su aka yi ba, domin wani yana zuwa wannan karatun ne kaɗai, baya zuwa wani in ba shi ba. To da haka dai an yi hadhihi bitilka. Da haka manufanmu ba shine mu ɓata shi ba ko mu ci mutuncinsa, a'a, manufanmu shine gyara. Kuma alhamdulillah, tunda an fahimci mu inda muka fahimta daban, shi kuma abin da yake nufi daban, to dai maganarsa ita ce a bakkar ba. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya warware masa yanayin da yake ciki, gaskiyarsa Allah ya tabbatar masa da ita. Kurakurai kuma duk ɗan adam baya rabuwa da kurakurai, to muna fatan Allah Maɗaukakin sarki, sakamakon shaida da ya samu ta wajen mutanen da muke kyautata musu zato, to muna fatan kurakuransa shi ma Allah ya yafe masa. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya takaita masa wannan. Domin cikin abin da aka gaya mun, wanda ina jin shi mai tattaunawa ta biyun ne muka yi wannan maganar da shi, yake ce mun farko ai ƙaninsa aka fara kamawa. Lokacin da aka kama ƙanin nasa aka je yi masa jaje, sai ke cewa wani ka kwantar da hankalinka, ai ni ake so a kai gare ni. Ina jin ya ce mun ko sau bakwai ana bibiyar wasu nasa ko ƙanin nasa duk dai. To abin da muka sani kuma ta yanayin ƙasar Najeriya, 'yan siyasa sun riga sun sunnanta wa kansu wani sharri. Duk ɓarnar da za ka yi in kana cikin gwamnati mai mulki, to kai wankakke ne, duk kuma alkhairin ka sai an binne. Sannan Duk sharrinka in za kuma ka duk alkhairinka kuma in baka cikin jam'iyya mai mulki, to sai an kwakulo maka wani sharri, ko kana da shi ko baka da shi, a rataya maka jakar tsaba dan a ci mutuncinka. To fatan mu dai dukkan waɗanda suke masu kyakkyawan manufa, waɗanda suka yi abin kirki, abin arziki, abin ayaba, to Ubangiji ka tsare mutuncinsu, ka tsare imaninsu, ka tsare dukkan wata cutarwa da ake nufin a isan musu da ita. Sakamakon wancan nagarta tasu, sakamakon wancan kirki nasu. Kuma ba ma wanke kowa cewa wani ba kaza ba, a'a, wannan ba aikin mu ba ne. Sai dai mu kyautata wa mutum zato, tsarkakewa ko sai Allah. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.